Marainiya ce, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafin Marainiya ce, littafi na ɗaya, za ku saurara daga bakin wa Abubakar Sadiq Namiji Wan. Littafin Marainiya ce, littafi na ɗaya. Wanda ya samu rubutu daga shahararren marubuciyar nan Maman Ahmad, wato Mardiya Kaoje. To, ta fara rubutun da ya kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau Allah Ubangiji ya sa na fara sabon littafi na mai suna Marainiya ce. Ban yarda wata ko wani ya canza min labari na ba. Da ilimi na zan yi shi idan dan kawai na faɗakar, na nishaɗantar da masoya. Love you all. Wannan shine farkon abun gargaɗinta a taƙaice. To, farkon labarin ya fara kamar haka. Sailuba, Sailuba, Sailuba kan ubancan. Wata mata ce da ke kiran mai suna Sailuba ta ce wacce aka kira ta da Sailuba ta fito a rikice. Matar ta ce, kan ubancan. Kina ci na kika ƙyale ni dan iskanci? Wata yarinya na gani ta fito wacce ba za ta wuce shekara 15 ba, ta ce, wallahi umma ina sallah ne shi yasa ban je ki ba, ki yi haƙuri. Kallanta ta yi sama da ƙasa. Ni ma dai kallon nata ne, yarinya ce dole in baka santa ba ka ce gamo kai da aljana. Don tsayawa na zayyano muku irin kyanta ɓata lokaci ne. Fara ce sosai, bata da tsawo, guntuwa ce amma fa ba irin 'yan guntayen nan ba. Tana da ƙaramin jiki, manyan idanunta kama da na to abin da malam baya faɗa, wato dai kama da na 'yan ƙwaya. To bari in ƙarasa. Idan ta tsaye su kana ganin yadda gashi ya kwanta a goshinta, za ka gane tana da suma sosai. Hancinta ɗan daidai da shi, muryarta kamar ita ta yi kanta don daɗinta, amma fa da ka ganta ka san tana cikin wahala duk da koɗewa, ga ta dakun-dakun, duk wani dotti sai wani soshe-soshe take yi. Matarta ta kira Umma ta ce, shegiya mai shegen hali, wallahi idan baki zo kika yi wankin nan ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi, yar iska kawai, tattaka ki zan yi ana in baki sani ba a gidan nan. Kuma kina gamawa ki zo ki je rafi ki ɗebo ruwa, ga tulin wankin nan can na jiran ki, ki hanzari. Kina karewa ki zo ki ɗaura tukunyar shinkafa ki wuce zuwa talla, jikinki har bari yake yi ta nan munafurce ko. A hankali ta ja ta zo ta wuce. Umma ta bi ta da harara ta ce, kaɗan kika gani shegiya yar iska. Wankin ta fara yi tana sharar ƙwalla, idan da sabo ya kamata a ce ta saba. Larai ce ta fito ta yi wani fenti-fente, ta lalata fenti bakinta, ta jan baki kamar akuyar da ta ci gumba. Fuska an cika ta da hoda, an yi wani dige-dige yadda ka san ko kusan yar autana. Tana wani harare-harare wacce Sailuba ta girme ta da shekaru 2, amma komai bata yi a gidan sai yawon banza. Ta fito kenan ta watsa wa Sailuba harara ta ce, kin wani tsaya kina kallo na kamar yau kika fara gani na, banza wacce ta kwantai. Ko kallon ta Sailuba bata yi ba, ta ci gaba da abin da take yi. Umma ta washe hakwara ta ce, Lare, anya ke ce kuwa yadda na ga kin yi kyau haka? Murmushin jin daɗi ta ce, Umma, kin san yau na ji an ce Yarima Fairos sai zo gun mai gari. Umma ta ce, kai haba don Allah, anya kuwa Lare ba ƙarya kike ba? Dariya Lare ta ce, Allah Umma, ina son Yarima, sau da yawa na ganshi, sau ɗaya na ganshi. Umma ta girgiza kai ta ce, haba Lare, wanda ya kwaɗa miki mari ya kai sau 10 dan kawai kin bangaje shi baki sani ba, ina ke ina Yarima, ki raba kanki da wahala fa, shi da yake ɗan birni sai ke zai aura yar ƙauye. Bubbuga kafa ta fara yi tana kuka ta fita gidansa Eluba da ke wanki ta ce, an yi asara, ya Yarima ya rasa wacce zai aura sai ke. Ai igiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Umma ta yi mata tsawa, ke ko Uban me kike tunani? Kina wani girgiza kai kamar ƙadangarwa. Ki yi maza ki ɗebo ruwa ki zo ki ɗaura abinci zaki ga kuma sai da abun nan yana samun ki. Sisi ya bata, wallahi sai kin ci, in kika kuskura a tallan ki yau kika batar da sisi, wallahi sai kin ci uban ki, shegiyar iska. Jikinta na rawa ta idar da wankin da abin da zai ma Umma wuya ba abin da zai ma Umma wuya bane ta yi mata ɗan banzan duka. Tana karewa ta ɗauki bokiti ta wuce. Tana fitar da ƙofar gida ta ga Dije ƙawarta, ita ma za ta je rafi. Tare suke tafi suna ta taɗi ita da Dijen. Wai Sailuba, anya kuwa Umma ce ta haife ki? Murmushi Sailuba ta yi ta ce, ita ta haife ni mana, dan ni ban taɓa jin suna wata umma, ban taɓa jin sunan wata a mazanin ummata ba, kawai dai ba ta suna ne. Dije ta ce, ki haƙuri, wata rana sai labari. Haka suke tafiya suna labari har suka isa hanyar su ta dawowa, suka haɗu da Awwal. Sai washe haƙora yake yana, Sailuba ta, Sailuba ta, ina kika shiga ne yau ban ganki ba? Tsaki Sailuba ta yi ta ce, wai shin wannan bashi da aikin yi ne Dije? Dije ta yi dariya ta ce, ga aikin nan yana yi. Iba lafiya Awwal? Dan Allah ke yarda kawai mu sha biki, shine faɗan gayun garin nan. Tsaki Sailuba ta ƙara yi. Yana isowa suka gaisa da Dije, ce, Sailuba, ya kike hararar shi ta yi? Ce, ban san me na miki ba Sailuba, kike kina ina son ki kamar raina, amma ki kin tsane ni, kike kina. Bana tunanin kin san ina yi ma. Dan Allah ki yarda ki so ni, ni kuma zan baki dukkan abin da kike so in dai bai fi ƙarfi na ba. Nisawa ta yi ta ce, na gode da soyayyarka, amma ka bari zan yi tunani nan zuwa sati mai zuwa. Wa shakura ya ce, to ga wannan kuɗi ne 500, wanda ina ga 200 ce kawai ta rage mishi aljihu. Sai dai yana tausaya wa Sailuba da ka ganta ka san tana cikin damuwa. Kin karɓa, kin karɓa ta yi ta wuce. Ya ba Dije ya ce, ki bata dan Allah, kin ji Dije? Da sauri ta fice ta cin mata ta ce, ke gashi fa ya ce na baki. Ko kallon Dije bata yi ba ta ce, ke da kika karɓa sai ki riƙe. Ai Dije, haba Sailuba, Awwal fa mutum ne kamili, duk ƙauyen nan kowa ya san shi da tarbiyya, malamin makarantar boko ne. To wai me aibun shi dan Allah? Yana da abin yi, duk 'yan matan ƙauyen nan son shi suke, baya kula kowa sai yake. Har ya gina gidan shi ɗaki biyu fa. Haba dai, ko dan Umma ai kya yarda ki aure ki huta da wata wahala. Dan Allah ki yi tunani mana. No numfasawa Sailuba ta yi ta ce, ba komai Dije, zan yi tunani kuma na gode da shawarar ki. Wani ɗan dattijo ne ya biyo ta gurin suka gaida shi ya ce, ai a'a Sailuba, me kike a hanya? Iyi maza ki kai mata, ki kai makandin ruwa, tana can tana masifa. Ta ce, to baba. Ya wuce ta bi shi da kallo tana tausayin kanta da baban nata, don Umma ba ta raga musu ko kaɗan su duka ɗin. Motoci ne baƙaƙe manya-manya guda huɗu. Tsakiyarsu wata farar mota ce mai shegen kyau suka jero ta gurin su Sailuba. Da yake a hankali suke tafiya motocin kuma su Sailuba ba su ma san da motocin bayan su ba. Sai ji ta yi an bangaje ta, ta faɗi ƙasa, bokiti ya fashe. Dije ta dube ta da tsalle tana salati. Tashi Sailuba ta yi ta ga mai motar ko tsayawa bai yi ba, mamaki ya kama da ta ce, amma lallai wannan an yi ɗan rainin wayo. Dije ta ce, baki dai ji ciwo ba ko? Ko hannunta ta nuna ta ɗan samu damuwa kaɗan idan ya kan bokati ne ɗan yanke ta. Umma da ya fashe ta ɗaura hannu a ka tana kuka ta ce, yau na shiga uku, bokati ya fashe, na lalace yau kan na bone na yau sai maƙiyina ya tausaya min. Umma ban san ya aka yi hakan ya faru ba. Yana ƙarasa balle ta fasa bokati kuma saboda ta lallai kam wayyo Allah na shiga uku. Dije ce take ta bata haƙuri amma bata kula ta ba, sosai take kuka. Suna nan motocin nan suka ƙara dawowa, tafiya suke a hankali. Sailuba ta ɗaga ido ta kalli motocin da ta jajayen idanunta ta ce, Allah ya isa. Ya yi daidai da saukewar gilas na bayan motar tsakiyar nasu, sanye yake da rawani, idanun shi kuma cikin baƙin gilas. Idan baka san shi ba tun da baya yadda za a yi ka gane waye shi. Wani Bafatani ne ya fito ya buɗe mishi mota, sai da ya kusan minti 15 kafin ya fito. Kafar shi ce ta fara fitowa, da ganin takalmin shi kasan na sarauta ne, yatsun shi kawai in ka kalla zaka ga gane gayan ya haɗu kut. Sailuba ta haɗe miyau bakinta, buɗe jiki sai ta karkarwa jikinta ke yi. Da ya tuni ta kai gida da gudu, don ita ta gane waye, kuma tana jin yadda ake cewa ya iya giza mutum ya ma mutum mugun walakanci. Fitowa ya duk da ban ga fuskar shi ba, na san haɗe take da takaici. Sai da ya zo dab da ita ya kwashe ta da wani irin mugun mari, sai da ta ga taurari a cikin maganarsa wacce ke fitowa sosai. Bata yi ce, ke yar gidan uban waye da zaki ce min Allah ya isa? Eh, waye ubanki a garin nan? Sandarewa Sailuba ta yi, ni kuwa na ce da can waye kai ki? Kallanta kallanta yake cike da tsanaye mata wata tsawa wacce ta saki fitsari har da zawo. Nan da nan gurin ya kaure da wari, kakarin amai ya fara yi. Nan da nan fadawa suka riƙe shi ya shiga mota yana mamakin yarinyar nan mai shegin kazanta zawo zaune kai, amma na tsani wannan yarinyar, matsa wawuya kawai. Har ya koma gida zuciyar shi tashi take yi. Ita kuma sai da ta kusan awa ɗaya zaune bata numfashi, ta yi suman zaune, sai da abbanta ya dawo ya tarda ta a wannan gurin zaune. Ya gigice yadda ya same ta, dole sai da ya ɗauke ta, don haka ta koma kamar wata kala. Ko da ya kai ta gida, Kandina nan tana jiranta, ta kai makura saboda tsabagen masifa. Abba na ajiye ta ya ɗebo ruwa ya dinka kwara mata, duk a rikice yake. Kande kam yanda ta ga an ɗauko Sailuba kamar gawa, ta ce Allah ma ya sa mutuwa ta yi. Komawa ya huta. Abba kam ya rikice gaba ɗaya, ya rasa inda zai saka kanshi, numfashi kam babu shi, ko motsi ba ta yi. Zuwa ya ɗauko mata wasu kaya ya cire mata wa'annan kayan. Addu'a yake yi da komai ya samu yake furtawa a fatan bakinsa wanda ya haddace domin ta dawo hayyacinta. Ba komai ba ne ya ja mata haka face tsorata da ta yi da kuma mugun marin da aka yi mata. Kuka ta fashe da shi sosai. A rikice Abba ke ce mata, yar baba, lafiya? Dan bayan kiran sunanta sai da ta ƙare kukanta sannan Abba ya dube ta ya ce, yar baba, menene ya faru da ke? Cikin shekar kuka ta gaya mishi, sai da hantar cikin sai kada, amma bai nuna mata ya shiga lallashinta, bai nuna mata damuwarsa bai shiga lallashinta. Kande kam zuwa ta yi, idan kun gama iskancin ku ki zo ki min bayanin inda kika je kika baro min bokiti na, ko wallahi in ci ubanki a gidan nan. Ehe. Abba na ya fito ya ce, haba haba Kande, kina faga yadda yarinyar nan ta dawo gidan nan, amma duk da haka sai kin yi mata faɗa. Sama da ƙasa ta kalle shi ta ce, kai dalla dakata malam, daga kai har ita ba ku isa in faɗa ku faɗa ba, don haka kama gabanka ko yanzu in sassoke maka gwandon rashin mutunci a gidan nan wallahi. Bawan Allah sumumai sumumai ya fito, jikin shi na mazari mazari, ya shiga ɗakin ta yi kama ta kama Sailuba tana ta ridda. Abba na ji amma bai da halin zuwa cetonta. Ihu take har ta bari don kanta, muryarta duk ta dashe, sai da Kande ta daka iya da kakon motsi ba ta yi sannan ta ƙyale ta. Nan ta bar ta yashi ta fita tana huci, ni ce ajalinki wallahi a gidan nan, shegiya yar iska kawai, wallahi sai na yi ajalinki. Ta ɓangare shi, shi kuma yana komawa gida ko cikin gida bai shi tsaya mana. Haka ne dai. Ta ɓangaren shi, shi kuma yana komawa gida ko cikin gida bai shiga ba, ya wuce sashinsa. Kuyangu da fadawa suna gaida shi amma ko kallon su bai yi ba. Wani irin baƙin ciki yake ji a zuciyar shi wanda ya shiga ya kama darzar jikin shi kamar mai canza fata. Duk bayukan nan da suke da shi, yarinyar nan wani amai ke taso mashi. Haka ya ɗauki tsawon lokaci yana wanka yana ayyanawa a ran shi abin da zai ma yarinyar nan ya wuce. Dole ne ya nuna mata kuskurenta, tun da na je ba a taɓa yi min rainin hankali irin wannan ba tun da nake a rayuwata. Shin waye Yarima Fairuz? Ku biyo Sadiq Abubakar namiji a hankali idan jin waye Yarima Fairuz. Ɗa ne na farko a gurin Sarkin Bauchi Yarima Fairuz. Ya taso gidan sarautan miskili ne na gaske kuma baya son raini. Ga ƙyanƙyami kamar na bala'i, kyakkyawa ne, fari ne, so dogo ne, yana da faffaɗan ƙirji.
Yana min kama da Nahar a cikin Saloni, wani Indian series ne. Yana kama da Nahar a cikin fim ɗin Saloni, wani Indian series ne. Ya dai haɗu ko ta ina. Abu ɗaya ne ya kwafsa mishi, baya da mutunci ko kaɗan, baya raga mana ƙasa da shi, yana da wulaƙanci sosai. Ya yi karatun digiri ɗinsa a Egypt, ya karanci Dakta ta fannin duk abin da ya danganta ga mata. Bai daɗe da dawowa ƙasar nan ba, duk gidan kowa shakkun shi yake, ba a son ɓacin ran shi tun yana ƙarami da yake yana da matsala a zuciyar shi, wato ciwon zuciya, don haka ba a san ran shi yana ɓaci, shi yasa yake abin da ya ga dama, ba mai ce masa uffan. Asalin Yarima Fairuz Abdulsalam Lamido shine cikakken sunan shi, sunan mahaifiyar shi Sailuba, baban shi shine Sarkin Bauchi. Su uku ne shi da ƙannensa biyu, wato Babba Abu da Babba Alhaji, haka ake kiransu. Babba Abu yayan shi huɗu, ɗaya sa'an Fairuz ne Majid, sai ƙannensa uku, Abdul da shekara 28, Abba kuma shekara 24, Naina yar shekara 20, sai Babba Alhaji yana da ‘ya'ya biyu, Nasir da shekara 30 da Nafisa yar shekara 24. Wannan shine Majid da Nasir, su ne abokan Fairuz. Duk duniya su kaɗai ne baya da tarkacin abokai, ko wa'annan ma dan suna ‘yan ubanci ne da shi. Fairuz mahaifiyar shi ta rasu shekara 15 kenan da suka gabata. Gun mahaifiyar shi rasuwar mahaifiyar gun mahaifin shi mahaifiyar shi rasuwar mahaifiyar shi ya sa ya kamu da ciwon zuciya saboda yawan tunanin da yake yi tun yana ɗan shekara 17 har yanzu yana da shekara 32. Sai dai mai martaba yi da gaske sannan Fairuz ya karatu, don bai da aiki sai kallon hoton mahaifiyar shi yana kuka. Sun shaƙu sosai, ya shaƙuwa da mahaifiyar tasa. Yar asalin Nijar ce, zama ya dawo da sunan ƙasa Najeriya. Mai martaba ya ganta ya aure ta, bayan 'yan watanni sun koma Nijar, ba su ƙara dawowa ba. Bai san kowa daga dangin mahaifiyar shi ba, gashi shi kaɗai ne baya kula kowace mace, don ganin yin hakan shine zai kuɓuta daga raini. Sai bayan shekara 5 da rasuwar mai martaba ya aure, don kawai ba zai yiwu ba ya zauna ba mata. Yana sarki, yar uwar shi ya aura, Hajiya Maryam, da yake tana da kirki, kuma mai martaba ya riga ya gaya mata akan Fairuz zai iya rabuwa da kowa, dole ne ta rungume shi kamar ɗanta, duk da yana tsula mata tsiya. ‘Ya'yanta biyu, Faruk ɗan shekara 10, Firdausi kuma shekara 5. Wannan shine takaitaccen tarihin Yarima Fairuz mai jiran gado. Wannan kenan. A to kada ku manta fa kuna sauraron littafin Maraici ne Sila daga bakin Abubakar Sadiq Namiji. To shikenan, mu tafi dai a hankali, mutanen group ɗin mu da masoyan mu, mu tafi a hankali ko? Kun dame ni kun ce dole sai littafi na in tura muku ko? To gashi muna yi. Maraici ne Sila. Bintu, zaki ji ina zuwa. Tun da Kande ta jibge ta iya jibga, ta je ta kwance gurin kamar gawa, duk jikinta tsami yake, nan da nan zazzaɓi ya rufe ta, sai karkarwa take, jikinta ya yi zafi sosai, hawaye kawai take yi. Kande bata karɓi ta kanta ba, haka ta kwana bata bi ta kanta ba, ga yunwa ga zazzaɓi, baiwar Allah. Larai ce ta shigo ɗauke da ruwan sanyi cikin kofi, ta kwara mata su, ta ce, "Dalla malama, tashi ga wanki na can ki je ki min." Motsi bata iya yi ba, in banda addu'a ba abin da ke fitowa daga bakinta. Mutanen lafiya Larai na taɓa ta ji jikinta da zafi, haba, nan da nan hankalinta ya tashi, ta tausaya mata. Bata je ko mutuwa zaki ba zan tausaya miki ba, shegiya kawai, sai kin yi wankin nan. Muryar baba ta ji ya ce, "To don uwarki ke me zai hana ki ke ki wanki, yar iska, kin yi gadon mugun abu ko? Ba yayarki bace eh?" Murguɗa baki Lare ta yi ta ce, "Ai wallahi sai na gaya ma Umma." Shin wace ce Sailuba? Sailuba ya ce ga Alhaji Shehu, sunan mahaifiyarta Sailuba. A gurin haihuwarta mahaifiyarta ta rasu, shine baba ya sa mata sunan ummanta. Yana da kanwa mai suna Hajara, wacce ita ya ma Sailuba tun tana ‘'yar ƙaramarta, don Kande ce cewa tai ba wanda zai bar mata wahala bayan ita ce sanadiyar rasuwar mahaifiyarta, wato Sailuba. Don tana haihuwa Kande ta kore ta. Haka Sailuba ta tashi bata san uwarta ba, kuma tana zaune gun Hajara lafiya ƙalau, sai da ta shekara 10 sannan Kande ta tada masifa sai an maida mata ita, tun da yanzu za a iya morarta. Haka Hajara ta maida ta ba don taso ba, sai don ta san halin Kande, komai za ta iya. Haka Sailuba take ta shan wahala, duk aikin gidan ita ke yi. Wannan shine takaitaccen tarihinta. Kwananta 4 sannan ta ji sauƙi. Duk da haka kullum sai ta yi aiki, dan ma baba ya sai mata magani a ɓoye take sha, don in Kande ta gani ba lallai bane ta barta. Zaune take bayan ta fito zuwa rafi gindin bishiyar mangoro, sai ga Dije ta dafa da ta ce, "Ke lafiyar ki? Kwana biyu kin sani tsoro zuwa gidanku, kin sani sarai." Hararta Sailuba ta yi ta ce, "Ko ma me ya same ni, ina ruwanki? Nan kika tsere kika bar ni, to ban mutu ba, banza kawai." Dariya Dije ta ce, "Haɓa ƙawalliya ta, ki dai cika baki, kin cika tsiwa wallahi. Ina zan tsaya? Kin kuma san waye shi? Ina ruwana ko waye? Abinda dai na sani shine bai iya rayawa ba, kuma bai iya kashe ɗan adam ba. Kuma na riga da na san shi ma ɗan adam ne kamar ni." Dije ta ce, "Haka ne, amma ai akwai wanda ya fi ƙarfin irin wannan, kuma wannan azzalumi ne. In yau Yarima Fairuz ya ce ki bar garin nan, ba wanda ya isa ya hana, ba wanda ya isa ya hana. Saboda haka ki taka tsantsan da shi, wallahi wannan bai da mutunci." Sai Luba ta nisa ta ce, "Wallahi Dije, idan akwai wanda na tsana duniya to Yarima ne, na tabbata labarin komai." Dije ta ce, "To kin gani, wallahi kaɗan daga cikin abin da zai iya yi kenan. Fairuz mugun ɗan rainin wayo ne, ki kama kanki da shi. Tashi mu je." Haka suka ranta ya zuwa rafi. Nan ma sai da Awwal ya biyo su yana ta magiya akan Sailuba ta so shi. Ta ce to shikenan, za ta yi tunani, za ta ma abbanta magana ko za ta huta da irin wannan masifar. Tana koma ta tarar da aiki na jiranta, tana kuma karewa ga shinkafa nan wacce za ta je talla. Haka aka ɗauka, ga yunwa ga komai, tufafin nan nata baƙi. Dandalin nan tasowar da yake Sailuba akwai tsafta, ga kuma kyan da Allah ya bata. Duk samarin garin gurinta suke sayan shinkafa, har 'yan matan haushinta suke ji. Tana dawowa gida koko kawai ta sha, don ita har ma ta saba da zama da yunwa saboda yanayin rayuwa. Kwana 2 da faruwar wannan al'amarin, Fairuz ya kasa sukuni, don shi ba a taɓa raina mishi wayo irin na yau ba. Tuni yake irin na wannan lokacin ba. Tuni yake tunanin ya zai ya sake ganinta, ya tsula mata tsiya yadda ya ga dama. Kai a taƙaice yana son ya wulaƙanta duk danginta. Ya dai yanke shawara zai riƙe shiga garin, ya san wata rana zai ci karo da ita. Haka kuwa gari na wayewa da maraice ya shirya suka fito shi da tawagar shi, sai kirari ake yi ana bushe-bushe. Daidai inda ya jatu da ita suka tsaya, ya kusan minti 30 zaune bai ga alama ta ba. Tsaki yayi ya ce, "Wai meye nake haka ne? Ita har ma ta isa na jira ta?" Wata zuciyar ta ce, "Ai ba ita kake jira ba, so kake ka nuna mata kuskurenta." Sailuba kam tana can bakin rafi ita da Dije da kuma Awwal suna fira. Yanzu dai a hankalinta ya kwanta da Awwal, dan yana kulawa da ita sosai, har ta matsu ma ta bar gidansu ko ta samu ɗan sarara a cikin zuciyarta. Gajiya ya juya ya fito, gashi ko sunanta bai sani ba, ballantana ya kwatancenta har a gano waye ubanta a nemo masa ita. Tashi ya ce, "Idan mage na yawo, ɓera na yawo, wata rana za su haɗu. Ya zama dole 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 ta karɓi punishment." Haka ya juya rai a ɓace, su kuma yana tafiya suka taso, sai ƙurar motoci suka gani suna leƙawa suka ga shi ɗin ne. Dije ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Jirgi yau." Sailuba ta ce, "Ke dai wallahi kin cika tsoro." Nan ta labarta ma Awwal abin da ya faru, shi ma dai ya ji jikin shi yayi sanyi, dan akwai lokacin da Fairuz ya kwaɗa mishi mari wai dan kawai ya bangaje shi cikin rashin sani, kuma ya sa aka yi mishi bulala, amma ya waske Ya ce, ashe matata jaruma ce, ban sani ba. Ɓoye fuskarta ta yi da tafin hannunta. Dije ta ce, munafuka, ana so ana kaiwa kasuwa. Haka suka koma gida abinsu. Bayan Awwal ya sai musu balangu, gidansu Dije suka je suka cinye tas. Sannan ta koma gida ta tarar da Kande da ‘'yar Talare sai kumbure-kumbure suke yi, wai saurayin Talare ke so ta ƙwace mata wai Awwal. Tashin hankali. Da farko dai akwai matsala, babban magana. To Bintu, ya za mu yi maraba wannan fitina? To dai mu tafi a hankali mu ga yadda abin za ta kaya. Sai Luba ta yi sakato tana kallonta da mamaki, ta ce, Lare, wani irin saurayi ne ni kuma na amshe? Carrab ta ce, Awwal ɗan gayu, ai duk kin san ni ke son shi kuma ni zai aura, don haka ki rabu da shi. Kande ta ce, wannan haka yake, in dai ina raye ba ke ba jin daɗi. Murmushin ƙarfin hali sai Luba ta ce, ai ba wanda ya isa ya hana wani farin ciki ko baƙin ciki, sai dai abin da Allah ya rubuto maka. Sakin baki Kande ta yi ta ce, iye, lalle kin girma, ni kike wa wa'azi? To tun kafin a haifi uwarki da ubanki na san wannan shegiya macijiya matsiyaciya. Ta ɗauke ta ta jefe ta da wani abu, sai a ƙafarta ta yi tsalle ta riƙe kafa tana hawayen baƙin ciki. Kande ta ce, sai na illata ki shegiya a gidan nan, in baki fita harkan gayu ba zan ci ubanki shegiya yar iska. Baba ne ya shigo ya ce, ‘'yar baba, lafiya? Kande ta yi cara, to munafuki, ai duk kai ne ummul aba'isin komai. Na ji a gari ana raɗe raɗin ka ba da gayu sai Loba ko ya aura, to wallahi baka isa ba. Lare ce ke son shi kuma da baka gaya min ba ai na ji ko tsohon banza, duk dai yayanka ne, kuma ko ba a san mu da arziki to sai dai a mutu, in dai ina raye ba za a yi wannan auren ba. Baba ya kalle ta ce, to sai na ga ai ba ke ce kike da hanawa ko kuma kike da ikon badawa ba, banda matsala da ke, sai dai in miki fatan Allah ya shirye ku idan masu shiryan ku ne, idan kuma akasin haka ne Allah ya raba kowa da sharrin ku. Bude baki Kande ta yi tana kallon shi tau ido. Shehu, to Shehu ke mayar min da magana, lallai ta yi sakaci bata san a fili ta yi maganar ba. Baba yi dariya ya ce, idan dai za ki gina ramin mugunta to ki yi shi daidai ƙugunki, idan wata rana za ki iya faɗawa cikin kuma da kike maganar kin yi sake, kin ma manta akwai Allah ne. Dama ni ne sakaci da addu'a shi yasa, amma yanzu na fi ƙarfin ki. Aure kuma idan kin ga ba a yi ba to shine ya ce ya fasa. Yana gama faɗar haka ya ce, ‘yar mama, haɗo kayanki, daga yau za ki koma gun Hajara da zama. Wani irin sanyi ta ji a ranta. Yau dai Allah ya karɓi addu'ar da duk ta yi sallah tana mai babanta addu'a don ta san yadda Kande take. Kayanta ta shiga haɗawa. Kande kan banda mamaki ba abin da take. Lare kuma sai kuka take tana murje-murjen baki. Kande ta ce, ai wallahi in kun san wata ba ku san wata ba, ni za kuwa rashin mutunci, wallahi in dai ina raye dan gayu ba zai auri Sailuba ba. Baba dai komai bai ce ba, tana ƙare haɗa kayanta ya ce su tafi. Kande sai bala'i take yi tana kumfan baki. Daga ƙarshe ta ce Malarai ta yi shiru kawai. Wani sati za ta kwashi adashi, dole ne su je gurin boka cika aiki, dole a sa ɗan gayu ya ce ya fasa. Larai ta yi dariya ta ce, shi yasa nake son ki ummata. Gidan Hajara ƙanwar shi ya kai ta sosai. Hajara ta yi murna, duk ita ma ɗin ba wani arziki gare su ba, gidan laka ne, ɗaki uku sai kicin na langa-langa, banɗaki ma da kwano aka zagaye shi. Sai dai duk da haka ya fiye mata gidansu sau miliyan 100. Dama Hajara tana da ‘ya'ya uku, duka mata, biyu sun yi aure, saura ɗaya wato Jummai, sa'ar su ɗaya da Sailuba ɗin. Ita ma tana da miji, bikinta saura sati 2 nan. Baba ya ma Hajara bayani kuma ya ce so yake a auren da wuri kowa ya huta, don shi ya san Kande ba imani gare ta ba. Za ta bi kowace hanya don ta ga an hana yin wannan auren. Nan ta kira Awwal suka yanke za a yi tare da na Jummai nan da sati 2. Awwal baki har kunne, Sailuba haka. Kande kam.
Baƙin ciki ya kai mata ko ina, ta matsu ta amshi adashinta ta je gurin boka cika aiki. Sailuba kuma hankalinta kwance, ɗakin su ɗaya da Jummai, da yake Jummai ita ma akwai ta da son mutane, idan ka gansa kamar tagwaye, komai tare suke, duk da fira da mazajensu tare suke. Awwal kam ya dage, komai ya gani sai ya siyo wa Sailuba. Kayan kwalliya ne da turaruka masu kyau masu sauƙi daidai dal ƙarfinsu. Sannan da yake mijin Jummai irin alhazawan ƙauyen nan ne kuma ɗan kasuwa ne, yakan siyo musu kayan sawa iri ɗaya. Sailuba kam duniya ta mata daɗi, soyewa kawai suke yi da ɗan gayun nata da yake ya yi boko kuma wayayye ne, ya iya soyayya, har da ‘'yar Nokia ya sai mata suna waya. Ji take yi kamar ta mai da sati 2 ya dawo kwana 2. Yanzu ji take idan ba Awwal ba shi rijiya. To ku ba ta hanya ta shiga rijiyar mana ko Bintu? Shirye-shiryen bikin su Sailuba ake yi, kullum suna manne a waya suna zuba soyayya iya soyayya, ita da ɗan gayunta abokin mugun gaye na jidda ikon Allah. Yau sauran kwana 5 a ɗaura aure, kuma yau ne Kande ta kwashe adashinta. Jiki na rawa suka je gun boka, sai da ya su kallon sa sannan ya ce wannan ba matsala ba ne, za mu saka ya ji baya santa ko kaɗan, sai dai fa ko da ya fasa aurenta to fa ban ga aure tsakanin shi da yarki ba.